Mu dai babu abun da za mu she maka, Magaji. Ka yi mana abubuwan da mu zata ba. Mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya biya ka da abin da fiye da abin da ka yi mana.
Amin. Amma wannan ai yi wa kai ne. Ni abin farin ciki na shine an samu nasara a aikin da aka yi.
To, ga Joɗa nan. Ni dai ni na haife ta, don haka na baka ita duniya da lahira. Sai dai abin da ta rage maka kawai. Sai ka je ka samu kawunta Mamu, sai ku tattauna yadda za a yi.
Ina son na maka wani tambaya.
Ina jinki.
Ina tunanin cewa kai ba mutum ba ne, aljani ne.
Aljani ne mana, amma aljaninki. Na san ko me sake yin wannan tambayar. To ina so ki san cewa ba daga ganinki na fara miki magana ba. Na daɗe ina nazartar ki lokacin da kike kiwo a nan gurin, ina kallon ki har sai ne bincike akan ki tukunna. Sannan ne miki magana ran nan.
Amma me yasa da na je ma'aikatan ku na tambayi sunanka sai suka ce min ba su san me wannan suna ba?
Ai Magaji kika ce. Magaji kuma ba sunana ba ne na yanka. Sunan mahaifin babana aka samu. Sunana na yanka Aminu Jafar.
To me dalilin da ya sa ka ɗauke min ƙafa?
Na je ziyara ne gida. Sai sake ga kwana biyu ki ganni ba.
Haka ne. Yanzu yaushe ne za mu je ka gaida kawu Mamu?
Kawu Mamu? Zan je in gan shi tunda na dawo.
Allah shi gwada mana.
Magaji, ka san Ribo? To Ribo shi ne ya kawo ka ruganmu. Don haka, mu ba za mu ƙi abun da Allah ya haɗa shi ba. Amma muna so ki sani hewa, kin gan mu nan. Duk gindin mu ɗaya da ke gani nan. A hikinmu akwai wanda muke uban mu ɗaya, a hikinmu akwai wanda muke uwan mu ɗaya, ko ba ka ba? Kuma hikin wannan da ka gani, wannan sunan shi Yautai, wannan kuma sunan shi Baso. Dukkaninsu da ka gani a nan, dukkaninsu su ne ainihin waliyan Joɗa. Ka gan su nan.
Ina wunin ku?
Lafiya.
Sannu.
To, use.
To, kafin mu ce wani abu, Magaji, kafin mu yi maki alkawarin za mu baki auren Joɗa, muna so mu san cewan kai mutumin wanne gari ne, kuma su waye iyayenka a hikin garin, ko ba ka ba?
To ni mutumin garin Rama ne.
Rama?
Eh, Rama.
Haka, Rama. Hin wai wanne Rama a hiki? Hin Rama na kusa da gejin Bauni ko wanne Rama?
Kwarai kuwa, na kusa da jejin Bauni. Ashe kun san gurin?
Magaji.
Na'am.
To mu, kar mu ɓata kanmu lokaci, kaji. Mu ba za mu baki auren Joɗa ba. Kaji ko?
Ba san laifin me ne yi? Wani abu ne ya faru?
Saboda mutanen ƴan uwanka su ne suka kashe mana arɗanmu kuma babban yayanmu wanda shi ne ya haifi Joɗa da kake so ka aura.
Wallahi ba ni da masaniya akan wannan abu. Ni ban san lokacin ma da aka aikata ba, bana cikin waɗanda suka yi.
Kai. Yautai.
Amma.
Baso.
Na'am, mama.
Hanko min bara Arɗo Salihi. Don haka handi min waɗa honde feere.
Anya kuwa?
Aradun Allah.
Hamma to ɗum hanko ni en faɗɗa mo kawai ɓuri.
A'a, to faɗɗu mo, to faɗɗu mo. To ni haa un hewti un hanko.
Kai.
To ko to un hawtu lenyol e mayko. To en gokku mo, to en gokku mo, to un hawtu lenyol.
Baso.
Waɗu haƙuri.
Baso.
Waɗu haƙuri.
Baso. Aradu Allah. Kai. Magaji, ka ji abun da muka ce ko? Baka ji ba? Na zuwa. Kai! Kai! Muna zuwa. Kai! Ina, ina? Ina Joɗa? Ina Joɗa? Kai, ina Joɗa?
Mamu, lafiya kake ta kwala min kira haka?
Ga wanda ya kashe Arɗo Salihi, Joɗa ya kawo shi har gida.
Ba ni ba ne. Lokacin da abin nan ya faru ma, wallahi ba na nan, ban san me ya faru ba.
Ƙarya yake, shi ne ya kashe Arɗo Salihi. Kai, kai Joɗa. Idan baka sani ba ka sani. Mu ba za mu ɗauki wanda ya kashe mana ɗan uwanmu, ba za mu ɗauki aurenka mu baki ba.
Aradu Allah, gara ka san wannan. Ko kai ma ka fara gaba da ki kamar yadda muke gaba da shi. Kai, idan baka bar wurin nan, aradu Allah za mu ɗauki mataki a kanka. Ki bar wurin nan, aradu.
Malam, sai na faɗa maka wannan ƙura a fuskarka saboda Allah.
Ba bacci zan yi ba na ce da.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum. A'a. Magaji.
Na'am.
Magaji, sannu da zuwa, Magaji.
Sannu ku da ina wuni?
Lafiya kalau.
Ina gajiya?
Allah.
Lafiya kalau.
Baba, ina gajiya?
Ina gajiya. Lafiya dai, Magaji?
To, ba lafiya ba gaskiya, baba.
Me yake faruwa?
Wata yarinya ce na fara neman aurenta. To sai magabatan suka nuna cewa in dai da gaske nake, ya kamata in zo in sanar da magabata na. Wannan shine dalilin zuwa na.
Ha? Ya da ka sani tun wannan lokacin da ka zo ka faɗa mana mana. Ai da an yi an gama. Shin ita yarinyar a cikin gari ne ko a inda kake bautawa ƙasar ne?
Allah na gode maka. Ai malam, ni ai haka nake so. Ai ni da mu kullum a cikin roƙon Allah nake, Ubangiji Allah isa ya kammala karatunsa na wannan bautar ƙasa, Ubangiji Allah ya bashi matar da zai aura.
A wata riga suke.
Wata riga? Wace wata riga?
Eh, da a nan baya ma suke rigar tasu, daga baya kuma suka koma can inda suke yanzu.
Kada ka ce da ni ka je ka kinkimo mutanen da muka sha artabu da su, Fulani da muka ta artabu da su a nan gurin, wanda har suka yi mana kisan kai.
Su ne.
Haba, mutanen da suka ce suka kashe min ƙanina na jini, ɗan uwana, suka samu suka kashe shi, shine ka je ka sake tattaro jinsi irin nasu, ka zo ka kawo min a gidana, ni in haɗa da su. Allah sauwaƙe. Kai.
To ai baba, su kansu ƙorafin da suke kenan. Mahaifin yarinyar a wannan rigima aka kashe shi. Kuma sun ce mutanenmu ne suka kashe shi.
Kuma sai in bari a je a ɗauko 'yarsu a kawo min na gida. Duk duniyar da zaka nemo aure ka je ka nema, na shiga in je, amma ban da wannan gidan.
Haba malam. Kaga dai kai ai an kashe ƙaninka ko? Ita ma kuma mahaifinta ai an kashe shi.
Wa ya kashe mahaifinta? Mu ne?
Kuma abin dubawa nan baba shine mu'amalar zamantakewa da tarbiyya ya kamata a lura da shi. Amma ba wai a ta'allaka kan rikicin da aka yi a baya a yi ta maimaitawa ba. Ya kamata mu ƙoƙarin ganin cewa mun kawo zaman lafiya tsakaninmu da wa'annan makiyaya. Amma fa baba, idan kaga cewa hakan ba zai yiwu ba, ni mai iya haƙuri ne.
Wannan doguwar zance da ni da kai ba za ta ƙare ba. Je kuma ka je ka samu wuri ka huta, ka sha fura. Ma tashi a sake magana.
Malam, Ubangiji Allah da ya kyauta wannan al'amari kawai.
Kin ji yadda muka yi da mahaifina, ke ya kika yi da magabatanki?
Magaji, ba zan yaudare ka ba, saboda irin kyautatawa da mutunci da kai min a rayuwata. Don haka, zan faɗi maka gaskiya abin da ke faruwa.
Ina sauraron ki.
Ba zan aure ka ba, Magaji. Don haka kada ka wahalar da kanka, saboda ba zan auri waɗanda suka kashe min baffa ba.
Kin gane? Ba zan tilasta miki ba, amma ya kamata ki san cewa ƙin aure na ko riƙe wani abu a rai ko ɗaukar fansa duk ba za su yi maganin wannan al'amarin ba. Abin da kamata mu yi shi ne mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu ga cewa nan gaba irin wannan rikicin bai ƙara faruwa balle wasu su rasa iyayensu. Sannan kuma ni bai kamata a ce an zarge ni da abin da ba ni na aikata ba. Lokacin da aka aikata wannan abin ni ban ma sani ba, ba na nan, ina makaranta.
Duk lokacin da na tuna da baffana, nakan jin farin ciki ya ƙaurace min a wannan lokaci. Ban san me wahalar duniya ba, sai bayan babu baffana. Ban san kuma me jin daɗin duniya ba, sai da na rasa baffana. Don haka, don Allah, don Annabi, ka rabu da ni, ka ƙyale ni, ka yafe mini in na ɓata maka. Kada ka zarge ni da wani batulci a rayuwa.
To, zan baki shawara da ki samu mahaifiyarki ku tattauna da ita. Duk hukuncin da ta yanke, na yarda haka kaddara ta kawo ta. Kin ji?
Inna, na rasa ya zan yi da rayuwar nan. Ji nake kamar na mutu na huta.
Wato Joɗa, duk rasuwan mahaifinki ita ta jefa mu a wannan hali da muke shiki.
Allah sarki Baffa. Da Baffa bai mutu ba da mu shiga cikin wannan rayuwa ba.
Da baffanki ta mutu sai Allah ya kawo mana Magaji cikin rayuwarmu. Don haka bai kamata mu bar shi mu wofantar da shi ba. Bai kamata mu bar shi ya tafi haka nan ba. Domin Allah ne ya nufe shi da ya shiga cikin rayuwarmu ya taimake mu.
Inna, idan yanzu na amince zan auri Magaji, ta ƙaƙa hakan zai yiwu? Bayan Baffa Mamu ya ce ba hakan ba zai taɓa yiwuwa ba.
Ai, ƙyale ni da si, ni na san yadda zan yi, za mu yi magana da si.
To na fahimce ka.
Sannu.
Yawwa, sannu.
Ina?
Sannu.
Yawwa, baƙi ya kai ne?
Eh. Kana son magana da ni ne?
Eh.
Ka ɗan jira ni a ɗaki, hayin sallami baƙo ko? Yawwa.
Sauka lafiya.
To Alhaji, kana ji ko? In Allah ya yarda da ka faɗa ɗin nan yadda kake so haka za a yi.
Mamu.
Na jin ka, Alhaji.
Wannan abun ba na son kowa ya ji. Kai gum da bakinka.
To Alhaji.
Har sai komai ya tabbata.
Da kyau.
Yawwa, Malam Buba.
Eh.
Abin da nake so da kai, kai gum da bakinka.
Na jin ka. To Alhaji.
Allah yadda za ka ji daɗin da baka taɓa ji ba.
Alhaji. Kai Alhaji, na fa ji daɗi da yawa duniya. Allah, na ji daɗi iri iri. Oi. Wallahi.
Sannu da shigowa.
Mi waɗi hoɓɓe nder wuro. Baƙo na daga cikin birni shine na ce bari in raka shi. Noy?
Dama na zo gurinka ne domin mu tattauna wani batu da muka yi shan kwanakin baya.
Ngam mo lekki ceede mo? Ko dan ya biya maka kuɗin aikin asibiti ko? Shin na ce maka ni ba zan iya biya maka kuɗin aikin asibiti ba ne? Ai ko ni zan iya biya maka kuɗin aikin asibiti.
Ba wannan ya kawo ni gurinka ba. Na zo ne mu yi magana a kan wannan yaron Magaji. Domin ni abin ya fara bani tsoro. Saboda ina gudun kar ya je ya cutar mana da Joɗa. Kuma kwanakin baya hasashen da ta yi, shi ya sa na zo wurinka mu tattauna yadda za a yi mu aurar da ita mu futa.
Shi ne ya ce maka yana son shi? Ye? Shi ne ya ce maka yana son shi, duk da cewan shi ne ya kashe yayanmu, a shi yake son shi haka?
Ba fa shi ne ya kashe shi ba, mutanen garinsu ne suka kashe shi, ba shi ba ne.
Fal gotel ha'am, ni dukkan su abu ɗaya ne wurina, da tun da 'yan garinsu ne suka kashe. Kin ga abun da za mu yi da ke ko? Na so ki bani lokaci zan yi tunanin wanda ya kamata mu haɗa aurenki da shi da Joɗa. Shi kenan in gaya maki abun da ya kamata a yi. Ka ji ko?
Ai kenan.
Yawwa.
Sai na ji daga wurinka ko?
To, in ka fita hai ka ce Haɗeri ya zo ya same ni. Ka gaya mashi fa ya zo yanzu.
Inna, ya kuka yi da si Baffa?
Yarinyar nan am ki bari, ai sawun giwa ya take na raƙumi. Yau Allah ya gwada mini gurin da baffanki ta mutu ta bari.
A ina kenan fa?
Na gan si a bukkan kawunki Mamu.
Kar dai a ce kawu Mamu shi ya kashe Baffa.
Idan muka yi duba da wasilcin da baffanki ya bari kafin ya rasu, kenan si kawunki si ne ya kashe si Mamu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kin gani ko? Wannan ba ƙaramin magana ba shi, babban magana shi. Shi yasa lokacin da na shiga na je, zancen da na je mishi da si daban. Ina ganin wannan guru sai na canza, sai na je masa da maganan da yake so. To yanzu lallai duk inda za ki je ki shiga ki fita, ki je ki nemo mana Magaji, domin si kaɗai ne zai taimake mu. Allah kaɗai si ne gatan mu, sai kuma Magaji si ne kaɗai aminin mu da ya rage mana a duniya yanzu. Ba mu da wani sauran gata. Lallai ki je ki nemo mana Magaji. Wannan ba ƙaramin magana.